Malamai da dama ne da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai Sallama saboda gazawa wajen cin jarabawar da aka sanya kowane malamin makarantun firamare da ke a faɗin jihar ya rubuta. Lamarin da ke nuni karara da cewa da yawa daga cikin malaman sun faɗi wannan jarabawan gwajin da aka yi musu, duk kuwa da cewa akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da ke nuni da cewa akwai waɗanda suka ci jarabawar amma sunansu bai fito ba. A saboda haka ne dai a wani yunkuri na ƙara farfaɗo da darajar ilimin jihar, shugaban ƙungiyar 'yan kwadago ta jihar Kaduna Comrade Ayuba Suleiman ya ba gwamna Uba Sani bisa ga yunkurin dawowa da wasu daga cikin tsofin malaman da aka kora.
Wannan shine abin da muke nufi. Kaga yanzu shi wannan mai gwamna sabo da muke da shi yana sauraron mu kuma yana da niyyar alheri. Shi yasa shi kaga dai na farko bai kori kowa ba, kuma wanda aka koran ya ce in wanda aka kore shi ba bisa ka'ida ba an zalunce shi, zai duba kuma za a dawo da su yadda ya kamata. Akwai wasu ma'aikatan ma na ƙasar da su ma da aka kore su a shekarar 2022, su ma sun je kotu wanda ake cewa industrial court. Kotu ta ce a dawo da ta ma yanke kotun a dawo da su a ba su haƙoƙinsu.
A gami da wannan yunkuri dai na dawowa da wasu kurarrun malaman, tuni al'umman jihar Kaduna ke murna da wannan batu.
Saboda mutane sun tagayyara, mutane suna cikin kunci da damuwa. So wannan abu da gwamna Uba Sani ya yi, wajibi a yaba mashi akan wannan abun da ya yi. Ka kori mutum baka ba shi haƙƙin shi ba, ba albashi, ba fansho. Yanzu an ce an dawo da su, to shi kankin kanshi ilimin dama an naƙasa shi. Kuma at the same time muna roƙon shi da ya duba masu fansho. Duk wanda lokacin shi yayi, a ɗauki kuɗin shi a bashi.
To alhamdulillahi, ni dai a ra'ayina ya kyauta wannan. Da aka dawo da su yayi daidai, domin kaga duk yawancin suna da iyali, kaga dawo da su kuma yayi amfani.
Ni ne ba nake shako da shi a yi adalci. Saboda ka me yasa aka kore su a da wancan gwamnati? A bincika, sun ce ba su da ilimi, to in ba su da ilimi a ba su ilimi mana. Ai ɗan Najeriya na da haƙƙin a bashi ilimi. Saboda ka in ba su da ilimin da ake buƙata, ba su ilimin nan. Saboda ka idan ba su da ilimin da ake buƙata, a horar da su yadda ya kamata. Amma dawa ɗin yana da kyau, amma kuma a biya su haƙoƙinsu.
Babu shakka dai a yayin da ta ko'ina a faɗin jihar ake murna dawowar wasu malaman, haɗaɗɗiyar ƙungiyar malamai ta jihar Kaduna ta fito fili ta kafafen watsa labarai ne tana bayyana cewa har zuwa wannan lokacin ba ta da wani labarin dawowar wani malami akan bakin aikinsa, musamman ma dai daga cikin waɗanda aka kora a wancan lokacin, a cewar dai Comrade Ibrahim Dalhatu, shugaban ƙungiyar malamai ta jihar Kaduna.
Zan iya cewa shi shugaban ƙungiyar kwadugo na jihar Kaduna NLC ya yi saɓidar ce. Menene saɓidar ce? Mun dai yarjejeniya da ita gwamnatin Uba Sani cewa za ta dawo da ma'aikata, mun yarda cewa za a dawo da ma'aikata. Amma har yanzu ka maganan da nake da kai, ba wani ma'aikaci kwara ɗaya da aka dawo da shi, don ana tattaunawa ne, ko gama ma tattaunawan ba ba.
Ganin yadda ake samun martani ta kowane ɓangare kan wannan batu, ƙungiyar iyayen yara da malamai ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Haruna Danjuma, ita ma dai ta bayyana cewa lokaci yayi na dawowa da dukkanin korarrun malaman da aka sallama, musamman ma dai masu ɗimbin ilimi da aka yi watsi da su a wancan gwamnatin.
Amma dai abu ne mai kyau, kuma ya ƙara samun sauran al'umma wanda wannan jarabawa ya same su.
Ya zuwa wannan lokaci dai fatar al'umman jihar Kaduna ita ce na samarwa jihar ƙwararrun malamai a dukkanin makarantunsu. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.